To ai ba Kwankwaso ba ne nemi Ahmad Bola Tinubu. Ahmad Bola Tinubu shi nemi gudunmawar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ta'ala wa barakatu. Kai tsaye masu sauraro, kuna sauraro mu daga nan tashar kuwa ba alfaharin ku ta Gida Gida TV tare da babban bako Honorable Anas Abba Dala. A daidai wannan lokacin mai sauraro zai san ɗan takaitaccen tarihinka.
To, da farko kamar yadda ka faɗa, ni suna na Honorable Anas Abba Dala. An haife ni a jihar Kano, a cikin birni, a cikin ƙaramar hukumar Dala, a mazaɓar Adakawa. Na yi makarantar firamare ta Adakawa, na yi sakandare a Kano, na yi jami'a a Kano, na yi karatun Islamiyya da na allo da makarantar dare, karatun addinin Musulunci duka a jihar Kano ne. Ni ɗan asalin jihar Kano ne, an haifi iyayena a Kano, an haifi kakannina a Kano, ɓangare guda biyu, da na mahaifiyata da na mahaifina. Wannan shine takaitaccen tarihina.
Honorable.
Na.
A matsayin duba kuke yi wa wannan ganawa ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Tinubu?
Na farko ina so in shaida wa dukkanin mutumin da yake jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne wanda yake da matuƙar tasiri a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Kuma babu wani mutum wanda yake kiran kansa ɗan siyasa, wanda isan me ake kira siyasa, wanda ba zai so ya haɗa tafiyarsa a siyasa ba tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Ɗan siyasa ne wanda yake tsayawa zaɓe yake ci, yake tsayawa zaɓe yake faɗuwa. Ɗan siyasa ne wanda yake tsayawa ake ci, ya tsayar a ci, ya tsayar a faɗi. Ya shiga zaɓe, dukkanin wani abu wanda ka sani a duniya na harkar zaɓe, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga, ya ci wasu, ya faɗi wasu. Wannan darasi ne. Na biyu, Ahmad Bola Tinubu kafatan ɗin siyasarsa babu wani guri daidai da taku ɗaya wanda tarihin siyasarsa ya fi na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Asali ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fi Ahmad Bola Tinubu gwagwarmaya da adawa, domin Ahmad Bola Tinubu a inda ya fito, jihar Legas, baya fuskantar adawa kamar yadda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jihar da ya fito, wannan jihar tamu ta Kano, shekara kusan 30 bai taɓa yin wani abu a duniya bai fuskanci adawa ba, amma kullum nasara yake. Don haka a ƙunshin da aka kafa gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu, in har al'ummar Kano suka bar Abdullahi Umar Ganduje shine wakilinsu, to babu cutarwar da tafi kowace muni irin a ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wakilin jihar Kano a gurin Ahmad Bola Tinubu. Misali, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an kafa gwamnati daga lokacin Obasanjo zuwa Umaru Musa Yar'adua zuwa Goodluck. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayar da minista Bala Barodo, an yi masa minista. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayar da tsohon minista Ahmed Garban Bichi, wanda i takara a jam'iyyar PDP. Rabiu Musa Kwankwaso shi i bayar da shi aka yi masa minista. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya bayar da Bicin nan muci amana, wanda shi kana ganin Rabiu Suleiman Bichi kawai kaga cin amana. To Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi i bayar da shi aka yi masa MD na bankin manoma. Rabiu Musa Kwankwaso al'umma daban-daban daban-daban ya ɗauke su ya ba da su. Shi ya bayar wa Obasanjo Malam Aminu Dabo aka yi masa MD Port Authority. Shi iwa Aminu Dabo kuma kwamishina na Land and Survey. Aminu Dabo abokinsa ne. Don haka yau idan ka bar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zagaye Najeriya kaf, ba shi da kansila ko ɗaya, amma ya dawo jihar sa ya samu ƙuri'a miliyan 1 a lokacin da aka kayar da Ahmad Bola Tinubu a jiharsa, amma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ci jiharsa. A lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da kansila, ya zo ya samu 'yan majalisu na jiha Guda 30 State Assembly. Ya zo isamu 'yan majalisa Abuja House of Rep guda 29. Ya zo isamu sanatoci guda biyu. Ƙurin us tun uwar daka izo isamu gwamna. Wanda yake dukkanin wannan nasarar da ya samu, nasara ce isamu, Allah ya lamunce masa. Da mu al'ummar jihar Kano muka fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, duba da irin zalunci da cin amana da jam'iyyar APC a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wa al'ummar Kano. Domin ba Kwankwaso kaɗai suka ci amana ba, Kano gaba ɗaya suka ci amana, suka mai da Kano baya. Yau babban musifa a ce aji ake rugujewa, aji na yara 'ya'yan talakawa ake gina shago. Yau gurin da aka kafa shi yau yake da tarihin shekara 100, asibitin Bela. Asibitin Bela tun zamanin mai martaba sarkin Kano, Allah ya ji kansa da rahama, Bayero. Tun lokacinsa Turawan London, Turawan Germany suka zo suka haɗu aka yi wannan asibitin. Kaf Afirka ta Yamma ba asibiti irinsa. Amma yau a gwamnatin Ganduje aka je ake yayyanka gunnan, ake gididdiba shi, aka ebe masu wannan ciwon, aka je aka kai su wani guri. Yau ka je ka duba ka gani, tun Audu Bako aka gina guri na marasa iyaye fa, gidan raino na yara, gashi nan a Nasarawa. Yau gwamnatin Ganduje ta sai da shi, an ebe yaran nan an mai da su Gaya. Yau ka je ka ga guri ne tun Alhaji Abubakar Rimi abbatuwa a Kumbotso da kayan zamani da komai tun Rimi. Yau sun je sun ruguje gun nan gaba ɗaya, sun gididdiba shi, sun yayyanka shi. Abbatuwa da duk Afirka babu irinta. Duk abin da Ganduje ya samu ɗansa, duk abin da ya samu matarsa. Ya je ya haɗa 'yan damfara su Abdullahi Abbas. In kana neman karfiyan ɗin ɗan damfara a duniya wanda aka dinga damfarar mutane da shi a harkar takara, ɗan damfara, to Abdullahi Abbas. Amma yau me makomarsu? Ga makomarsu. Don haka idan Kwankwaso idawo jam'iyyar APC, ina tabbatar ma al'ummar jihar Kano za su yi nasara, domin ba zai bari a raina Kano ba, ba zai bari a wulaƙanta Kano ba, ba zai bari a ci mutuncin Kano ba. Kuma idan tsarin bai mabba na Ahmad Bola Tinubu, zai ajiye mukamin duk da isamu, zai fita ice to ba layinsa ba ne. Domin an ba shi mukami a hukumar Niger Delta, ice tsarin bai masa ba, ya ajiye a karan kankin kansa, ya rubuta ritaya, ice na bari ba zan ba. Ya dawo izo ya ci gaba da adawa. Don haka magana shine, duk wannan abin da kaga 'yan jam'iyyar APC suke yi, ai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Bola Tinubu, to ai ba Kwankwaso ba ne nemi Ahmad Bola Tinubu. Ahmad Bola Tinubu shi ine ni gudunmawar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Domin na farko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fi Ahmad Bola Tinubu capacity.
Ba ka ganin cewa ana nema a musu bita da ƙulli ne, sakamakon su suka sha wahala suka ɗaga jam'iyyar har ta samu nasara, kuma shi gashi ya zo shi ɗan adawa ne, kuma ana nema a ɗaga shi sama da su?
Kaga duk duniya, kafatan ɗin siyasa a duniya, unity government ake yi. Ba gwamnatin da za ta yi nasara ba tare da 'yan adawa ba. Idan aka shigo da 'yan adawa, kai ka zo da taka basirar, ni in zo da ta basirar, ke ki zo da taki basirar, sai a haɗu gaba ɗaya, sai a zo a gina ƙasa. In dai ƙasar kake wa, sai a zo a haɗu a gina ƙasa. An yi zaɓe an gama. Rabiu Musa Kwankwaso yana da manufofinsa, Tinubu yana da manufofinsa. Sai da i zauna i karanta manufofin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ice to zai iya ba wa ƙasa gudunmawa. Ai ba Tinubu zai ba gudunmawa ba. Tinubu nan fa abokin Kwankwaso ne. Tare Kwankwaso yana deputy speaker, Tinubu yana senate. A senate ma, a National Assembly ma, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gaba yake da Tinubu, domin shi deputy speaker ne. Tare suka yi gwamna. Kwankwaso ya yi gwamna, ya yi deputy speaker, shine farko ya shiga Constitutional Conference, ya yi deputy speaker, ya yi gwamna, ya kuma yin gwamna, ya yi minista na tsaro, ya yi ambassador, ya yi wakilin Somalia da Darfur. Tun daga makaranta firamare yake tsayawa zaɓe yake ci, yake tsayawa yake faɗuwa. Don haka wani mutum izo yana hayani, kuma duk wanda suke cewa wai Kwankwaso wai ba zai, duk zaka ga duk karnuka ne. Duk wanda ka ji ya fito ya ce Kwankwaso kai ya dawo APC, kare ne. Kana watsa man nama shikenan.
Ka san shi matsalar kare shikenan. To duk waɗannan karnukan, duk wanda ka ji baya goyon bayan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC, to sunansa kare. Karnuka ne. Wasu kuma daga cikin su masu bayan karnuka ne, kuma 'ya'yan karnuka ne, domin haka suka gada, su haushi a watsa musu nama ko ka watsa musu kifi. Shi ko kare duk abin da izo gabansa halak ne. Don haka a siyasa Ahmad Bola Tinubu sun zauna sun yi lissafi, sun gano cewar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wani mutum ne wanda yake da ƙarfin faɗa a ji a siyasar arewacin Najeriya da jihar Kano. Shi shi kaɗai ne izo jihar sai yana takara ya samu ƙuri'a miliyan 1 a lokacin da Ahmad Bola Tinubu ya faɗi a jiharsa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi shi kaɗai ne izo ba shi da kansila, ya zo ya samu State Assembly, ya samu House of Rep, ya samu gwamna. Da mu muka fito muka dinga danna wa NNPP ƙuri'a, muka zaɓi sanata Alhaji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka je ka duba ka ga wa'anda lokacin da za a shigo, su Sanata Kawu Sumaila, su Abdulmumin Jibrin Kofa, su Kabiru Alhassan, su Abdulkadir Jobe, duk waɗanda suka rako shi yau ba wanda bai ci zaɓe ba. Amma ka je ka gani lokacin da aka fito daga kotu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk waɗanda suka zagaye shi ba wanda bai faɗi zaɓe ba, duka gaba ɗaya. Don haka magana shine Ahmad Bola Tinubu ba sa siyasa irin yadda 'yan arewacin Najeriya suke siyasa, zama suke su lissafi. Yanzu ba target ɗin shekara yanzu suke ba, wannan huɗu next shekara 4, waye in ya zo za mu samu sauƙin adawa, waye in ya zo za mu samu sauƙin pressure. Sannan a madadin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso nake wannan magana, ina tabbatarwa da al'ummar Najeriya, ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, in har Kwankwaso ya shiga gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, ya tabbatar da za a cuci al'ummar Arewa, za a cuci al'ummar jihar Kano, ku rubuta wannan ku ajiye, zai rubuta duk abin da aka bashi, zai fito zai ce ya daina. Domin me yake nema? Shi ba rigar sa yake nema ba, ba gidan kwana ba, ba suna ba. Yau inda suke zagin Kwankwaso ne, wa'annan karnukan su suke neman suna. Ya yi gwamna, ya yi minista, kuma duk wayanda suka zama shugabannin ƙasashen da gwamnoni ɗannan su ne, duk yaran su ne a siyasa. Waye wanda ba yaron Kwankwason ba ne? Gandujan ne ba yaron Kwankwason ba ne? Ahmad Bola Tinubu nan da ake cewa Tinubu, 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 abokin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne, tare suka fara wannan harkar. Kuma Kwankwaso gaba ike da Ahmad Bola Tinubu a riƙe mukamai na gwamnati da riƙe mukamai political appointment na gwamnati. A tarihin cin zaɓe kuma gaba yake da Ahmad Bola Tinubu. Da haka kujerar shugaban ƙasa, Kwankwaso abokin Ahmad Bola Tinubu ne, kuma Ahmad Bola Tinubu shi ya zauna i nemi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ice izo i ba shi gudunmawa, i taimaka, domin ya karanta manufofinsa. Kuma Kwankwaso sai da ya zagaye na jiha 36, mazaɓu, local government, jihohi, yana ganin halin da talaka yake ciki, wanda Bola Tinubu bai yi wannan zagayen ba. Sai ce to zo mu haɗu mu zauna. Sai da suka yi awa ɗaya ɗaya, sai da suka yi awa 4.5 suna tattauna, yana gaya masa gudunmawar da ike so i taimake shi, shi Ahmad Bola Tinubu.
Yanzu dai a taƙaice, Honorable Anas Abba Dala yana goyon bayan dawowar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC.
Daga ɗaya har zuwa 1000. Ni ne ma shugaban dawo da Kwankwaso. Ƙungiyar ma da aka kafa kaf yanzu za mu zagaya arewa, ni ne ma shugaban ƙungiyar dawo da Kwankwason. Mu roƙe shi ma i dawo APC ɗin. Idan Kwankwaso ya dawo ma, to Ganduje yanzu da yana APC mai iya da ciyamomi, kana da kwamishinoni, kana da SASA, kana da kansuloli. Muka zo muka share su. Baka ga wani hoto da yake yi ba in ya fito? Mun share su, muka kwashe su gaba ɗaya. Yau gashi mun musu ritaya. Kuma waye jagoran ritayar? Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ganduje za ka bi a siyasa? Da ka bi Ganduje a siyasa, ba gwanda ka je ka bi. Tun da aka kafa tarihin jihar Kano ba a taɓa mutumin da ya ci amana al'ummar Kano, ya ci amana Kano, ya dawo da mu baya irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ba gwanda ka je ka bi Benjamin Netanyahu a bani a Isra'ila ba da ka bi Ganduje. Yau fa saboda musifa fa da zai ebe kayan sa fa daga Gamman House, sukun biya fa da ake ajiyewa a kwali, kifi fa sukun biya sai da aka dinga zuba ma a mota. Duk tumakan da ake sowa dan baki in sun zo Gamman House, Ganduje ya ebe sai ya tafi da su.
Kifi fa su kumbiya da yake a firji, kifi sai da wajen ƙarfe 12 sako da kabile, ku buɗe mun wannan firij. Aka buɗe masa, wannan kwalaye ne na kifi su kumbiya. Aka yi dinga ebo kifi su kumbiya ana loda mu a mota, aka kawo gidansa mai yango aka zuba. Wannan zaka bi a siyasa? Ko Abdullahi Abbas zaka bi a siyasa? Akwatinsa bai iya ci ba. Ko Bakwana zaka bi a siyasa? Akwatinsa bai iya ci ba. Ko Alibaba zaka bi a siyasa? Akwatinsa bai iya ci ba. Dukkanin su waɗannan yaran Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Ko Rabiu Suleiman Bichi zaka bi? Wanda shi idan ka gan shi kaga cin muci amana, da yake Allah shine Allah. Shine fa wancan karan itafi yake so yake karɓar wa Abba Kabiru Yusuf Kwankwaso, ya naɗa shi, ka je aina ka karɓar mana sakamakon zaɓe. Sai ya ce fitsari yake ji, sai ya shiga ban ɗaki ije ya rubuta su Ganduje text. Yau da yake Allah shine Allah, i dawo jam'i su Gandujan suka ƙara naɗa shi ya zamo wakilin APC wanda zai karɓi sakamakon zaɓe. Da yake Allah shine Allah, yau ga sakamakon zaɓen da Rabiu Suleiman Bichi karɓa. Can ya je ici amana ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da al'ummar Kano. Aka ba shi abin da za a ba shi, ya koma APC. Da ya dawo APC sai suka ƙara tura shi INEC. Yana ji yana gani aka bayyana Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. To da Rabi'u Suleiman Bichi zai gane, da daga wannan karen ya daina cin amana. Kawai fa su Kwankwaso fa suna cikin ɗaki, shi fa buga takarda fa ake tura shi je. Amma shine kwamishina, shine sakataren gwamnati, shine kaza, shine kaza, komai Kwankwaso zai. To duk iri-irin su ne Ganduje. Duk wani muci amana sai da Ganduje. Mutum uku Ganduje ya halatta a Kano. Na farko muciya amana su ne a gwamnatinsa. Na biyu butulu. Na uku alhanzir, wa'anda duk abin da izo gaban su halak ne. Ka san a cikin al'umma akwai alhanzir wanda ba sa rarrabe halak da haram. To su Ganduje ya haɗa itattare ice su ne mutane. Allah ya taimake mu lokaci guda duk mun share su. In ka koma mazaɓinsu, kowa ya dama duk sun isha al'umma. Akwai babban musifa, ina so in gaya al'umma, akwai babban musifar da tafi abin naira miliyan 500, abu na naira miliyan 500, gida ma'aikata ta miliyan 500, ka je ka sayarwa da ɗanka naira miliyan 10. Yanzu akwai ofis ɗin political advisor, tun zamanin Alhaji Abubakar Rimi aka gina shi, gashi nan a Commissioner Road, ya je ya sayarwa da ɗansa. Goggo matarsa ita ce kwamishina ta Land and Survey. Zainab Baraji ita ce permanent.